A birnin Baghdad na ƙasar Iraki an yi wani mutum matashi ne, ya aure 'yar baffansa, amma auren zobe. Me auren zobe? Ya yi mata alkawari ba zai mata kishiya ba, ita ɗaya tak zai zauna da ita. Wahdaha la sharika laha, lakin laysa fil ibada fa la sharika laha fi mu'asharati zawjiyya. Cewa ba zai ƙara aure ba. Sai rannan wata mace ta zo ta ce, dan Allah ina mutuwar sonka, ka aure ni. An gane ko? Ba laifi, tana sonka sai ta ce tana mutuwar sonka, ka aure ta. Wannan ba a yi bidi'a ba. An gane ko? To shikenan sai mutumin ya ce, na auri yar baffana kuma mu yi alkawari da ita ba zan mata kishiya ba. Sai wannan baiwar Allah ta ce, dan Allah ka aure ni ko da a ɓoye ne, ni a kowane mako a bani yinin juma'a kaɗai shine ranar girki na, da safe ka zo gidana ka wuni. An gane ko? In ka zo gidana time na juma'a yayi ko ba haka ba, sai ka leƙa. An gane ko? Time na juma'a yayi sai ka leƙa masallacin juma'a. An gane ko? In ayi juma'a sai ka dawo ka ƙara sai yammaci sai ka koma gida. Sai ya aure akan wannan ka'idar. To shi da kenan mutumin ya auri wannan baiwar Allah, sai ya zanto kowane mako ranar juma'a da safe sai ya fita. An gane ko? Idan ya fita ranar juma'a da safe sai ya tafi gidan amarya. Yau da gobe ka san dai mace tana sa wa mijinta ido. Sai ita ta ga kullum safe fa mai gida zai fita, in ya fita sai ya zagaya sai yamma ya zo. Sai ranar ta ce ba ta yarda ba, sai ta sa baiwarta, ta ce wa baiwar, ina son yau idan mai gida na ya fita ki bi sa a sace ina yake zuwa. Ka san in kana son a bi mutum a sace a gane inda yake zuwa, mace ake sawa. A Kur'ani za ku nuna, za ku sa mana wurin da aka sa mace ta bi wani aya? Aya kawai. Wa qala li ukhtihi qussihi. Wa aka sa ya bi bayan Annabi Musa a sace har zuwa gidan Fir'auna? Yar uwarsa ce. To shikenan sai wannan baiwa ta fara bin mutumin a sace a sace har ta je ta ga gidan da mutumin ya shiga. Shikenan sai ta fito ta samu makota, sai ta ce, ah, wannan mutumin fa da ya shigo gidan nan lafiya? Sai suka ce, ah, ai wannan makwabcinmu ne, ya kama gidan nan bai daɗe ba, ya yi aure ne kwanan nan, da amaryarsa yake gidan. Shikenan sai aka ɗaura hoto aka kawo uwar gida. Ka san ko Laraba akwai kishi. Shikenan amarya ranta ya uwar gida ranta ya ɓaci, amma me ta sani halal ne, Allah ya halatta masa aure. Wa in khiftum alla tuqsidu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Sai ta ce, to dan Allah ya tsaya sirri tsakanina da ke, yake baiwata, kar ki gaya wa kowa mijina ya ƙara aure, kar ki gaya mishi, ni ma ba zan gaya mishi ba, ba zan nuna masa bacin rai ba. Ana nan zuwa wasu lokaci, aka wasu kwanaki masu yawa, sai mijin ya rasu. Ya yi jinya a gidan uwar gida har ya rasu. Da ya rasu ya bar gadon kuɗi, ya bar gadon kuɗi dinari 8,000, dinari 8,000. Yanzu kowane dinari 1,000 shine kuɗin diya, daidai yake da naira miliyan 101 ko miliyan 102. To mu bar sama a miliyan 100 100. Ya rasu ya bar naira miliyan 800. Amma Abu Mahir ya kusa ya kai ga kuɗi fa. A gane ko? Ya bar naira miliyan 800. Shikenan sai wannan matar uwar gidan sai ta kirawo 'yar aiken nata, baiwar tata, sai ta ɗauki dinari 500, naira miliyan 50 kenan. Sai ta ce, ga dinari 500 nan, ki tafi gidan da kika ga mai gida na shiga, yana da mata a gidan, Ki ce wa matar ina mata ta'aziyya, Allah ya ɗauran mai gidanmu, ina mata addu'a Allah ya haɗa mu aljanna. To amma mai gida ya rasu ya bar dinari 8,000, kimanin kuɗi yau naira miliyan 800. To yana da ɗa, to ni da ke muna da thumuni, fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum. To kenan a dinari 8,000 ni da ke muna da 1 bisa 8 dinari 1,000, naira miliyan 100. Don haka ga rabi ga to shikenan aka yi haka. To ka dubi amana, miliyan 50 ta ɗauka ta baya dan amana. Ana kaiwa wancan, sai wancan ta ce Allah sarki baiwar Allah, a je a gaya mata ai bai halatta in karɓi wannan dukiyar ba. Hadhal mal laysa min haqqi li anna zawji tallaqani qabla wafatihi. Wannan dukiyar ai ba haƙƙina ba ne, mijina ya sake ni kafin ya rasu, babu auren shi a kaina, in na ci wannan na ci haram. Kuma tana da buƙata, ba aka kawo mata miliyan 50 aka koma da shi.